Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan wani sharaɗi da aka sa a wurin idgami mai gunna, inda an ka ce an shar'anta a cikin idgami mai gunna nunun ta zamo gefe, ma'ana nunun sakina. Amma idan ta kasance tsakiya a cikin kalma ɗaya, ma'ana da harafi na idgami da ita nunun sakina ɗin su zamo cikin kalma ɗaya, aka ce nan ba za a yi idgamin ta ba, yana wajaba a yi izharin ta. Hukuncin da ake ce ma izharu mutlaq ko kuma izharu wujuban. Kamar cikin kalmar ad-duniya, bunyanun, qinwanun da sinwanun, mala ya ce ba na ɗinsu a cikin Alkur'ani. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga misalai na kashi na biyu na idgami, ma'ana idgamu kamil ko kuma idgami da gairu gunna, idgami wanda ba a yi ma gunna. Idan ban manta ba, mun yi bayanin cewa yana da haruffa guda biyu, su ne lamun da ra'un. Insha Allah ta'ala za mu ga misalan wannan idgami bigairu gunna wanda ba a yi ma gunna a wurin lamun da ra'un, kamar yadda za ku gani rubuce a allo. Al'amfilatul idgham bi ghairi gunna, ma'ana misalai na idgami wanda ba a yi ma gunna. Idan muka ɗauki lamun nan, idan muka ce yubayyin, nan ga nun a sakina mun samu, lana ga lamun ya biyo a baya, sai mu karanta yubayyin lana, mu yi idgamin nun a sakina cikin lamun, ba za mu ce yubayyin lana ba. Sai misali na gaba shine na harafin ra'un. Idan muka ce min, nan mun samu nun a sakina, rabbihim next to ita mun samu ra'un, sai mu karanta min rabbihim ba min rabbihim ba. Kun ga ya mai nauyi. Idan mutum bai kula sosai ba, idan aka ce min rab, sai tunanin kamar babu wannan nun a sakina, amma tana nan. Abin da ya hana ajita saboda an riga an shigar da ita cikin harafin ra, an ce min ra, min rabbihim. Waɗannan su ne misalai na idgami wanda ba a yi magunna na lamun da ra'un a wurin nunu sakina. Amma ba ina nufin su kaɗai ba ne, akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai misalin su a wurin tanwini. Idan muka ce hudan, nan mun samu tanwin na fatahatani, nan ga ya'un, nan kamar ya'un ɗin nan silent ya'un ce, za mu ɗauka kamar babu ta, sai mu ce hudan. Nan next to ita tanwinin mu na fatahatani mun samu a lam mutaharrika, sai mu karanta hudalli, hudalli, hudan lil muttaqin, ba hudan lil muttaqin ba, a'a, hudan lil muttaqin, ma'ana a shigar da wannan tanwin cikin lamun. Sai misali na gaba shine min thamaratin. Idan muka ce min thamaratin, gashi nan a rubuce, nan a wurin tawun mun samu tanwini na kasaratani, next to tanwinin kasaratani mun samu ra'un, to sai mu karanta min thamaratir rizqa, tir rizqa, ba min thamaratin rizqa ba, yayi nauyi wurin karanta. Idan aka karanta haka nan, sai dai a karanta min thamaratir rizqa, sai a shigar da wannan tanwinin cikin ra'un. Kun ga ya zama harafi guda mai shadda. Sai misali na gaba, ghafurun. Idan muka ce ghafurun, nan a wurin ra muna da tanwinin muna don matani bisa ra'un, next to ita akwai ra'un mutaharrika, ma'ana ghafurur rahim. Sai mu karanta ghafurur rahim, ba ghafurur rahim ba, a'a. Waɗannan su ne misalai na idgami wanda ba a yi magunna a wurin nunu sakina da tanwini. Saƙon da nake son isuwa ana shine kada a yi deceiving mutum ko kuma a ƙwari mutum da zaƙin murya. Mutum ya zo yana yi ma zaƙin murya amma baya kiyaye a ƙa'idoji na tajwidi. To wannan sai ka kula, sai ka fahimta cewa Idan mutum ya karanta daidai, in ma bai karanta daidai ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.